Hadisu samina ashar, sai hadisi na 18. An Abi Zar Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga sahabbai guda biyu. Sahabin farko Abu Zar, Abu Zar alkunyarsa kenan, sunansa Jundub ibn Junada. Sahabi na biyu Abu Abdurrahman, wannan alkunyarsa kenan, sunansa shine Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma. Duk sun karɓo daga annabi ya ce: ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, haisu ma kunta, a duk inda kake kai bawa mummuni. Wa atbi sayyi'ata alhasanata, ka bi mummunar aikin da kai da kyakkyawan aiki, tamhuha, sai wannan kyakkyawan ta shafe mummunar. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Ittaqillaha haythu ma kunta, ji tsoron Allah a duk inda kake. Mun riga mun san menene takawa ko? Takawa shine fi'il ma'murat wa tarkul manhiyat. Abinda duk aka dora ma kai, abinda duk aka hana ka ka bari, to wannan shine abinda ake nufi da suna takawa. To aka ce ittaqillaha haythu ma kunta. Kuma takawa mafi tsadar abu kenan cikin ababai masu, tana cikin ababai mafiya tsada da Allah ya umarci mutanen farko da na ƙarshe da shi. Walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Na farko da na ƙarshe duk an umarce su da takawa. Kuma wani lokacin za a ce ka ji tsoron Allah, wani lokacin sai a ce ka ji tsoron wuta, wani lokacin sai a ce ka ji tsoron yinin tashin kiyama. To yaya haka? Ittaqillaha haythu ma kunt. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga dunna ana cewa ittaqillah, ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Amma can sai aka ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Wani wurin kuma sai aka ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Akwai bambanci da juna ne tsakanin jin tsoron Allah da jin tsoron wuta da jin tsoron yinin tashin kiyama? Duk abu ɗaya ne, ma'anarsa dai tana koma zuwa ga ɗaya. Ka ji tsoron fushin Allah, ka ji tsoron ukubar Allah. Ukubar Allah kuma ita ce wuta. Wannan wuta ɗin yaushe ne ranar shiganta? Ranar tashin kiyama. Da haka idan an ce ka ji tsoron yinin, ba wai yinin ba, abin da zai faru cikin sa. Ya an ce ka ji tsoron wuta, wai ba dan ita, dan saboda ukuba ce da Allah ya tanada dan kare ya fushi da kai. An ce ka ji tsoron sa dan shine zai fushi da kai ya gadar ma shiga wuta, ya tilasta maka shiga cikin ta. Saboda haka dai da abu ɗaya ne. Ittaqillaha haythu ma kunta, a duk inda kake ka ji tsoron Allah, a gida, a waje, a ko ina ka kiyaye dokar Allah a ɓoye kamar yadda zaka kiyaye ta lokacin da kake fili, haka ake buƙata. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasana, in kai kyakkyawan, in kai mummunan aiki sai ka bi bayan shi da kyakkyawa. Tanwa ita wannan kyakkyawar za ta goge wancan mummunan aikin da kai. Dama dangogin ababen da ke goge zunubi guda nawa ne? Guda 10 ne ko? Wanda Ibn al-Qayyim ya ambace su cikin wannan littafi Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sharhi ne yawa littafin Manazilus Sa'irin, sai ya masa shi kuma ce Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cikin ababen da ke kankare zunubi akwai tuba. Idan mutum ya tuba, tuba na kankare zunubin da ya baya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Akwai yawan istighfari na taimakawa wajen kankare zunubi, ko da yake da tuba da istighfari suna haɗuwa wuri guda. Sannan kuma akwai aikata kyakkyawan aiki mai yawa wanda har yawan su zai sa a manta da zunubin da kai, a shafe zunubin da kai, a goge maka shi. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lizakirin.
Akwai ceton masu ceto, akwai tsayar da haddi akan mutum. In kai laifi sai aka tsayar da haddi akan ka, shikenan an kankare maka wannan zunubin. Haka ya ƙirga, sai ya ƙirga su da dalilan su har guda 10. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a, haƙuri, juriya da sauran al'amuran da ake so mutum ya ɗabi'anci mutane da su. Yace rawahu Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun, wa fi ba'd an-nusakhi hasanun sahihun. Malaman hadisi sukan ce hadisi sahihi ko su ce masa hasan. Wannan duk darajoji ne na hadisi. Dama hadisai iri biyu ne, daga nan ne suke resantuwa su faɗaɗa, amma dai kala biyu ne. Imma an yakuna al-hadith maqbulan wa imma an yakuna mardudan. الحديث المقبول ينقسم إلى قسمين، إلى صحيح وحسن. والصحيح ينقسم إلى صحيح لذاته وصحيح لغيره، والحسن ينقسم إلى حسن لذاته أو حسن لغيره. Guda nawa kenan? Hudu. Hadisan da ake karɓa guda huɗu ne, ko alhadisu sahihu li zatihi, as-sahihu li ghairihi, al-hasanu li zatihi, al-hasanu li ghairihi. Duk hadisin da bai shiga cikin nan gurin ba, ba a karbansa, ba a aiki. Shine da'ifi. Duk abin da bai kai matsayin hasan li zatihi ko li ghairihi ba, to ya zamanto da'ifi ke. Wa kullu ma an rutubatil husni qasur fa huwa da'ifu wa huwa aqsamun kasur. Duk wannan ya zama da'ifi, ba a aiki da shi. To me sahihi? Hadisi sahihi shine hadisin da ya cika sharuɗa guda biyar. Sharadin farko ittisalus sanadi. Sharadi na biyu tamamul adala. Sharadi na uku tamamul dabti. Sharadi na huɗu adamu shuzuz. Sharadi na biyar adamul illa. Sharuɗa nawa kenan? Biyar. Idan an ce ittisalus sanadi, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, shi kuma ya ji ga wane, har aje kan Abu Huraira annabi ya ce kaza, ko Abdullahi dan Umar annabi ya ce kaza. Ya zanto jerin gwanan waɗannan mazajen da muka ƙirga, mun bi salsala ta tarihi da ka'idojin karɓan hadisi cewa lalle wani da ya ce ya ji daga wani ɗin nan gaskiya ne, ya ji daga gare shi din, tarihi ya tabbatar da haka. Lalle wani da ya ji da wannan, lalle gaskiya ya tabbatar da haka. Idan muka zo muka samu wani wuri sanadin bai haɗu ba, wani kamar yanzu sai in ce na ruwaito hadisi daga Shehu Usman dan Fodiyo. Kaga ai mala akwai aiki ko ina na gan shi balantana in ruwaici hadisi a wurinsa. Lalle ne akwai waɗansu wanda suka ji hadisin suka faɗa mu. Wannan waɗansu ɗin me yasa nake faɗan sunansu? Tunda ban faɗi sunansu ba, ba za a karɓi hadisin ba. Tunda ba a san su ba, ballantana a san tarihin su, mutanen kirki ne ko makareta ne. In aka karɓi hadisin haka, an karɓi bisa daga zato, kyautata zato aka yi cewa kila mutanen kirki ne. Ya za ka kyautata zato ga mutumin da babu shi, ba ka san shi ba? Ina fatan kun fahimta. To idan sanadi ya haɗu ta yadda lalle tarihi ya nuna wane ya ji ga wane, wane ya ji har zuwa ga annabi, to shine ittisalus sanad. Abu na biyu al'adala. Abinda ake nufi da adala kuwa shine kowane rawi cikin waɗannan marwaita hadisin tun daga na farko har ya zuwa kan sahabi, duk da muka ƙirga waɗannan ɗin nan, kowanne ya zanto adali ne. Adali ne. Na uku tamamu dabti, kowanne ya zanto mahardaci ne. To shine suka ce har da iri biyu ce, ko har da da ka, ko har da ya tinki a rubuce kenan. Shi baya iya rikewa da ka, amma dai duk abin da aka faɗa zai rubuta daidai. Ya je ya ce ka jiran nan ka ce kaza, haka ne, bari in karanta. Ya karanta, an ji eh lalle haka na faɗa, ba rage ba ƙari. To ya rige ya riƙe kayansa a hannunsa. Lokacin da duk aka ce kawo mana hadisi, sai ya buɗe littafin sai karanto. To wannan ma ana kiran shi da suna mahaddaci a wurin malaman hadisi. Wanda kuma yake da baiwar riƙewa aka, shi ma ana kiransa mahaddaci. To ya samu yana da cikakkiyar harda. Sharadi na huɗu ya zanto hadisin ba shazi ba ne ba. Menene shuzuz? Mukhalafatu thiqa li thiqat aw al awsaq minhu. Mutane ne guda biyu duk amintattu, sai suka rawaito hadisi. Wannan mutumin da ya tashi kawo mana hadisi sai ya ce annabi sallallahu alaihi, misali ne kawai zan buga, ba wai haka abin yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya tsoma bakinsa a cikin bokiti, a zubar da ruwan, a wanke wannan bokitin so bakwai.
Wanki na farko a sa kasa. Amintaccen mutum ne ya faɗa mana wannan. Wannan sai muka samu wani amintacce sai ya zo ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya tsoma baki a cikin bokiti a wanke bokitin so bakwai, wanki na ƙarshe a sa ƙasa. Wannan ya ce wanki na farko za a sa ƙasa, wannan ya ce wanki na ƙarshe, kuma kowa amintacce ne. To a irin wannan hali sai mu gora su da juna. Idan tarihi ya nuna amincin wannan ya fi na wannan, sai mu karɓi hadisin wannan mu ƙyale na wancan. Hadisin wannan ya zama shaz, hadisin wannan ya zama mahfuz. To duk hadisi da ya zama shaz, kaga amintacce ne ruwaito amma an ki karɓa saboda ya saba wa wanda ya fi shi aminci. Ko kuma ya zanto mutum uku ne, biyu sun ce kaza, ɗaya daga cikin su ya ce kaza, dukkan su amintattu ne, darajar su tsaya, ba wanda ya ƙone ta fuskar abin nan. To amma tun da nan biyu ne, dole mu rinjayar da su akan wa? Akan ɗaya. To hadisin wannan mutum ɗayan sai mu ce masa shazi ne, ya zama shuzuz kenan. Sharadi na biyar, adamul illa, ya zanto hadisi baya da illa. Wannan kuma illa babin ta yana da faɗi, ba lokacin ta ba ne. A samu wani boyayyen tangarda a siffar rawi ko a halin riwayarsa wanda baya bayyana ga kowa sai ga mutanen da suka karanta ilimin hadisi. A taƙaice da sharuɗa guda nawa ake buƙata? Biyar. Shine mai Baiquni ya ce awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzza aw yu'al yarwihi adlun ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. Sharɗa guda biyar sun cika kenan. To wannan shine sai su ce masa alhadisu sahihu. To kuma sai su ce me alhadisul hasan? Alhadisul hasan sai su ce shi ma sharuɗa biyar ne, biyar ɗin can su ne a nan. To menene bambanci? Sai su ce a can biyar ɗin can da ka ce akwai harda, da ka ce akwai adalci, da ka ce akwai kaza har zuwa ƙarshe da ka ƙirga, to za mu ɗauki na biyu ne. Da ka zo wajen harda a can ka ce cikakkiyar harda, to a nan gurin sai mu ce wato harda ba cikakkiya ba, harda da take ba yabo ba fallasa. Mutumin ya sai harda harda amma ba cikakkiya ba. To hadisin sa sai ya dan sauko daga darajar sahihi ya koma mai hasan, saboda hardan da ke nan gurin bata kai ta can ƙarfi ba, ya kamata ko a bambanta su. Duk da cewa kowanne za mu karɓi hadisin sa mu yi aiki da shi in ba wata illa da ta zo ta hana mu daga baya, amma na wannan ya fi na wannan ƙarfi. To wannan sai ya nuna mana kenan ashe da hadisi sahihi da hadisi hasan wanne ya fi wani ƙarfi? Alhadisu sahih. Kuma wannan ya nuna mana lalle akwai bambanci tsakanin hasan da sahih. To tunda mun sa akwai bambanci tsakanin hasan da sahih, me yasa sai Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun? Ba ya zama tufka da warwara ba? Ya za ka ce mana hadisi hasanun sahihun ne, hasanun kuma daban sahihun daban, ya aka yi lokaci guda ya haɗa wannan siffofin biyu? Duk wacce mukaddimar dan in bayyana mana me yasa Tirmidhi ke cewa hadisin hasanun sahihun. To shine sai suke bayar da jawabi guda biyu, akwai na uku yana da rauni amma guda biyu sun fi ƙarfi. Suka ce abin da yasa Tirmidhi ke cewa hadisun hasanun sahihun, karo na farko zai iya yiwa wannan hadisi malaman hadisi sun yi saɓani dangane da darajansa. Kashin farko na cikin malamai waɗansu sun ce masa sahihun, kashi na biyu kuma waɗansu sun ce a'a bai kai sahihun ba, hasanun ne. To sai Tirmizi ke so ya rawaito mana maganansu. Asalin maganarsa hadisun hasanun aw sahihun, amma sai aka shafe kalmar au daga tsakiya saboda kasartul istimali, saboda yawan amfani da jumlar yau da gobe har sai aka shafe kalmar au bata nan, amma asali akwai au a ɓoye. Hadisun hasanun fi qawli ba'd al-ulama aw sahihun fi qawli al-ba'd al-akhar. Kaga wannan ba tufka da warwara kenan. Wannan jawabi na biyu kuma suka ce a ba ko dai ya zama wancan. Wannan jawabi na biyu suka ce a'a hadisin ne yake da sanadi guda biyu. Ta wannan fuska wane a wato Khalid ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane har zuwa kan Abu Huraira. Sai kuma nan aka sake samun wani kuma mutanen daban, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane har zuwa ga Abu Huraira. Kaga san haɗe a can tsakiya wajen wa Abu Huraira.
Ɗaliban Abu Hurairah guda biyu sun ji hadisin, wannan ya karantar da ɗalibansa, wannan ya karantar da ɗalibansa. Da muka bi wannan titin na farko na hadisin, sai muka samu darajar da hadisin zai samu ya cika sharuɗa na sahihun, sai muka samu suna sahihun. Da muka bi wannan sanadin na biyu, sai muka samu darajar da hadisin zai samu hasan ne. To idan ka haɗa hanyoyin guda biyu ya zama me? Hasanun sahihun. Hasanun bi hadha al-isnad wa sahihun bi hadha al-isnad. Wannan ya kwancin fitowa? To wannan guda biyun su ne Ibn Hajar ya tabbatar, Ibn Hajar al-Asqalani, wanda Nasiruddin Albani ke cewa daga gare shi kuma har ya zuwa yau mata an yi musu ƙalubale ko haifi kwatankwacinsa sun kasa a ilimin hadisi, tun daga Ibn Hajar al-Asqalani ya zuwa yau ba a sake haihuwar kwatankwacinsa ba. A dai malaman da suka fito duniya ta gansu ta fuskar rubutu ko karantarwa, wanda yake ɓoye wannan yana wurin Allah sanin ilimin sa, amma wanda suka fito zahiri aka gansu daga kansa zuwa yau ba a samu irinsa ba. Ibn Daqiq al-Eid shi kuma abin da ya ce, ya ce a'a ku ba ku sani ba, tunda tsakanin hadisul hasan da sahih, wato shi hadisul hasan daraja ce ta kasa, sahihun kuma daraja ce ta sama. To kafin hadisi ya kai darajar can ta sama ba sai ya bi daraja ta kasa ba? To wai shi yasa aka ce masa hasanun sahihun. Amma wannan magana ce mai rauni ko. To yanzu dai kun fahimci maganar hadisin hasanun sahihun, duk inda kuka ganta wannan shine ma'anonin da malamai ke bata. Shine ya ce Tirmidhi ya ce hadisun hasan wa fi ba'd an-nusakh. Me ake nufi da ba'd an-nusakh? Wannan yana da muhimmanci. Muna karanta wani hadisi da dama za mu wuce ba mu san me ake nufi da ba'd an-nusakh ba. A wani wurin Tirmidhi ya ce hasan, a wani sashin na littattafansa kuma ya ce hasanun sahihun. Abinda ake nufi, malaman da yadda suke wallafa littafi galibi ba su suke rubuta da kansu ba, ko kuma ya zanto sun rubuta da kansu amma za su tara ɗalibansu, tunda a lokacin nan babu na'urar buga littattafai, sai su tara ɗalibansu kamar cikin masallacin nan, suna yin imla'i, suna shiftar littattafan ɗalibansu suna rubutawa tun daga farkon littafi har a je ƙarshe. Yayi haka yana karantawa kalma kalma, an Abi Zarrin Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman, har sai ya sauke littafi a haka ɗalibansa suna ta rubutawa. To wannan rubutun da zaka ce na je wurin Tirmidhi ya yi shiftar littafin sa na rubuto, ba a karɓa, sai an tambaye ka shin ka karanta masa ya ji daidai ne sannan a karɓa. To kaga wanda ya je karanta wurin Tirmidhi ya tabbatar da shi, da wanda daga gama karatu ya linke littafin sa ya tafi gida, wanda ake jin littafin sa zai zama daidai? To shi yasa sai a samu bambanci tsakanin rubutuna da naka. Kila wannan tun da ya zo bai gingidi ba, wannan yana gingidi, wannan da ya zo ya tara hankalinsa wajen karatu, wannan yana tunanin yau kasuwa ta yi zafi, rabi ya ji rabi bai ji ba. An ce an Abi Zarrin Jundub bin Junada ya ji, da aka zo Abu Abdurrahman sai ya ce wa Abdurrahman, ya sayar da kalmar mai Abu Abdurrahman. Shikenan sai kuskure ya faru cikin ruwayarsa. Masu taba'i da suka zo sai suka yi rashin sa'a suka ɗauki taba'in wannan wanda yake da kuskure suka ɗabba'a, waɗansu kuma suka ɗauki taba'in wannan wanda yake daidai ya je wurin mai littafin suka ɗabba'a. Sai littafi guda ɗaya ya fito, amma a wuri kaza akwai ƙarin kalma, a wuri kaza akwai raginta. Daga wajen wane ne? Laifin Tirmizi ne ko laifin masu rubutu? Laifin ɗalibai ke. Shine a wata riwayan da waɗansu ɗalibansa suka rubuto ya ce hadisin hasanun kawai ya yi shiru. A wani sashin na littattafan da ɗalibansa suka ruwaito daga gare shi ɗin sai suka ce me? Hasanun sahihun. Shine wa fi ba'd an-nusakhi hasanun sahihun.